Akwai wani abu da ake ce ma amana da kuma riƙon gaskiya. Idan mutum ya ɗauka kayan shi ya baka amana, ya ce ka mashi lissafi, ka ce ga abin da za a sa, ga abin da za a sa, ga abin da za a sa. Ni idan mutum ya kawo min gyara, na ce maka abu sabo zan sa maka, to zan tabbatar da cewa yadda na ce zan sa maka sabon nan, sabo zan sa. Sai dai kafin na maka aiki zan faɗa maka fa ga abin da za ka bani, ga abin da za ka bani. In yayi maka ka zo mu yi aiki, in bai maka ba kuma ka kama gaban ka je ka nemi wani ya maka gyara, saboda irin wa'annan abubuwan insha Allah. Sunana Ibrahim Haruna, wanda aka fi sani da Bin Harun Autofix a social media. Ni bakanike ne, na koyi gyaran mota zan iya cewa shekaru 20 da suka wuce. Na koyi gyaran mota a garinmu na Kwantagora. Ni asalin ɗan Kwantagora ne, mahaifina da mahaifiyana suna cikin garin Kwantagora. Yanzu haka kuma ina zama a garin Abuja, a nan nake ayyukana insha Allah.
To ya aka yi ka koyi gyaran mota? Saboda mukan ga Hausawanmu kamar irin wannan aiki ko sana'a ta hannu ba su cika jurewa har su iya su kai wani mataki ba.
To, masha Allah. Ni na taso iyayena talakawa ne. Ban da wani wanda zai tallafa min a dangane da rayuwa. Yayana ya ɗauke ni ya kai ni gurin koyon aiki. Shi ne kuma ya tsaya ya ringa ban shawarwari akan na zauna na koya, saboda nan gaba zan taimaki rayuwana, zan kuma taimaki iyayena in Allah ya yarda. Wannan shi ne hanyar da na bi har na zauna na ci gaba da haƙuri har Allah ya sa na koyi aiki. Yanzu kuma nake kan koyar da wasu ma insha Allah.
To yayin da kake koyon, wane faɗi tashi aka fuskanta da haƙuri har aka iya ɗin misali?
Wai gaskiya an sha gwagwarmaya, wani lokaci har kuka ma an yi, kwana da wuni da yunwa, juriya a tura ka wurin aiki ba a baka abinci ba, a ce ka je ka gyaro mota da dai makamantan hakan. Duk dai wanda yake koyon aiki ya san irin waɗannan gwagwarmayan da muka sha a baya, musamman shekarun baya, ba yanzu da muke ciki ba, lokaci komai ya zama da sauƙi. Shekarun baya an sha wahala sosai gurin koyon aiki. Ba kowa ne zai iya jure irin wahalan da aka sha na shekarun baya ba a yanzu, musamman lokacin da muke ciki na social media, hanyoyin neman kuɗi suna da yawa. Sannan kuma koyon aikin ma yanzu ya zo cikin sauƙi ba kamar na da ba.
To na ga harkar gyaran mota akan ce akwai bakaniken da ya fi ƙwarewa a harkar Toyota, wani Mercedes da sauransu. Kai a ina ka fi ƙwari ga misali?
To, alhamdulillah, ni na koyi ayyuka a wurare daban-daban. Ogana na farko da na koyi aiki wurin shi, na koyi gyaran Japanese, Toyota, Honda, Nissan, Mazda. Bayan wannan kuma da na bar wurin ogana, na ƙara zuwa wasu wurare kuma na ƙara koyon aiki daban-daban, inda na koyi, na ƙara samun experience akan sauran motoci da yawa. Yanda yanzu insha Allahu in dai aka ce mota fetur take amfani da shi, to insha Allahu duk wani matsala da ta zo da shi zan iya binciken shi kuma in yi maganin matsalan.
Na to kasancewar rayuwa yanzu mun zo era wanda dandanan abubuwa ke samun ci gaba. Ya kake yi kana updating ɗin sana'a taka kar a barka a baya wajen gudanar da ita?
Masha Allah. Na kasance mutum ne mai yawan bincike da kuma son bincike akan al'amarin da ya shafi mota. Kusan kullum ina kan waya ina binciken meye ya zo sabo, meye za a yi ma nan da shekaru 10 da ba mu kai ba. Kusan su kamfanin mota idan aka ce wannan 2020, kafin ko muna yanzu muna 2024, to motar da za a ƙirƙira a 2024, tun a 2020 an fara shirye-shiryen ƙirƙiranta. Duk wasu abubuwa da za a yi a game da ita akan ɗora a intanet ana nuna ma jama'a. So muna yawan bincike akan irin wa'annan abubuwan sosai.
Mukan ga wasu masu kai gyaran mota suna ƙorafi wataƙil an ce sabon abu aka sa, wataƙil kuma ba sabo ba ne.
Kai a matsayinka na ka kyautata mu'amala tsakaninka da kwastoma, wane hanyoyi kake bi domin ganin cewar abokan hulɗarka sun gamsu da abin da kake musu kuma ana samun daidaito?
To, masha Allah. Abin da ya danganci wannan aiki namu, akwai wani abu da ake ce ma amana da kuma riƙon gaskiya. Idan mutum ya ɗauka kayan shi ya baka amana, ya ce ka mashi lissafi, ka ce ga abin da za a sa, ga abin da za a sa, ga abin da za a sa. Ni idan mutum ya kawo min gyara, na ce maka abu sabo zan sa maka, to zan tabbatar da cewa yadda na ce zan sa maka sabon nan, sabo zan sa. Sai dai kafin na maka aiki zan faɗa maka fa ga abin da za ka bani, ga abin da za ka bani. In ya yi maka ka zo mu yi aiki, in bai maka ba kuma ka kama gabanka ka je ka nemi wani ya maka gyara saboda irin wa'annan abubuwan insha Allah.
Mun zo zamani na social media, da dama abubuwa na sana'ar hannu da na kasuwanci mukan ga ana tallatawa ta wannan fanni domin ganin cewar an ja hankalin kwastoma ko kuma an samu ƙarin kwastoma kan wanda ake da su. Wane hanyoyi kake bi? Kai ma ka bi zamanin ko kuwa har yanzu kana can zamani irin na da?
Alhamdulillah, mun bi zamani sosai. Dan yanzu haka zan iya cewa a arewa in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu ko na uku a cikin mutanen da suke ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi automobile. Ina nufin gyaran mota. Ina da account a YouTube wanda ake kira da Bin Harun Autofix, wanda kusan zan iya cewa a halin yanzu dai ina da top one. Ni ne na ɗaya wanda yake ɗora abubuwan da suka shafi mota in dai da harshen Hausa ne. Sannan kuma ina da account a TikTok wanda aka fi sani na da Bin Harun Autofix. Shi ma a nan wurin muna yaɗa manufofinmu, muna ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan duk wani abu da ya shafi mota da Hausa. Musamman yadda muka fuskanci cewa wani ɓangare na ƙasar nan namu da suka shahara kuma suke yawan suka wuce mu wurin abin da ya shafi gyaran mota da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. Abin da ya ba su damar da suke yin wannan shine suka mafi yawancinsu suna karatu sosai, suna jin Turanci. Idan za su shiga YouTube su yi bincike na wani abu, yana musu matuƙan sauƙi wajen bincikawa da kuma saurare da fahimtar abin da ake faɗi. Wannan abun ne ya bani sha'awa, na yi ra'ayin ni ma ya kamata na zo na buɗe wani abu makamancin haka akan ɓangaren mu na Hausawa, musamman ma da mutanen mu Hausawa akwai wanda ko da ya je a intanet ya yi bincike ba zai iya fahimtar wani abu ba saboda baya jin yaren da ake yi.
To, mukan ga kamar ɓangaren Turawa ɗin idan suna koya abu akwai abin da ake cewa tutorial, za ka gani a aikace ga yanda ake ɗauko abu kaza a sa shi, a cire abu kaza a sa shi. Haka kake yi ko kuwa karatun kake ba su abin da ake cewa theory, iya karatun babu shi a aikace?
Eh to, duka biyu muna ƙoƙarin yi. Akwai wani tsari da ake ce ma animation da Turanci, da tsarin da zaka nuna wa mutum hoton abu, ga hoton shi, ga yanda yake. Nakan yi amfani da irin wannan salon don nuna ma mutane ga abu, ga yanda yake a jikin mota, ga kuma yanda ake iya gane idan ya samu matsala, ga yanda za a gane ya samu matsala, ga kuma irin yanayin yanda za ka yi domin ka magance matsalan.
Amma kana ganin masu sha'awar koyon mota musamman matasa za su iya koyon mota a haka?
Das koyon gyaran mota kake nufi kenan?
Koyon gyaran mota.
A insha Allahu sosai ma akwai mutane da yawa wanda suke yawan kira na a waya ma suna mun godiya da irin wa'annan abubuwan da nake yi. Saboda wasu kan ce akwai abubuwa da ya shige musu duhu da yawa duk da cewa sun koyi gyara, sun daɗe suna koyon gyara. Amma a irin wannan lokacin da muke ƙoƙarin wayar musu da kai akan intanet sukan fuskanci wasu abubuwa da ba su fuskanta a wurin koyon nasu aikin ba.
To, akwai wani dandali da ka buɗe wanda ake ƙoƙarin duka a tattara masu gyaran mota ɗin da waɗanda suke koya ɗin a guri ɗaya domin ganin cewar an yi faɗi tashi tare?
Na'am, akwai shi. Akwai wani sabon group da muka buɗe, ko da za mu iya cewa ya fi group, tunda mun buɗe, muna da account a TikTok, muna da account a Facebook, sannan kuma muna da account a Telegram. Su wa'annan account ɗin mun buɗe su ne domin mu jawo hankalin jama'anmu na Arewa Hausawa. Walau kai kana gyaran mota ne ko kana da mota ko.
Ko kuma ma kana da sha'awan ka san wasu abubuwa dangane da mota, za ka iya shiga wa'annan groups ɗin. A gurin in kana da wani matsala a motanka, za ka iya magana ka faɗa ka ce ina da matsala kaza. Muna da injiniyoyi da yawa wanda suka yi suka shirya kuma suka ba da, suka ce insha Allahu ko menene matsalar motanka za su iya zaunawa su saurara. Idan ka ba su bayani, za su faɗa maka ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi don ka magance matsalar motanka.
Mun zo lokaci da wataƙila wasu matasan har yanzu ba su farga ba ko kuma ba su farka da tunanin cewar sun fi son su samu kuɗi ko kuma lokaci guda, ko kuma ba sa son su yi aikin wahala wanda za a samu kuɗi, sai dai a samu a huce. Kai wannan sana'ar da kake yi, wani irin alkhairai ka samu da ita wanda kake rufawa kanka asiri?
To, alhamdulillah. Na fara wannan sana'an a matsayin ogan kaina a yanzu haka shekara 9 zuwa 10 kenan. Abubuwan da na samu na alkhairai kuwa, a yanzu ina taimakon iyayena, na gina gida a ƙauyenmu. Kuma a yanzu haka a Abuja inda nake ina da gidan kaina. Na sai mota, aƙalla zan ce na sai mota guda uku, duk da ba su zauna a hannuna ba, kwana ɗaya kwana biyu nakan sayar in ci gaba da al'amuran rayuwana, saboda a matsayina na bakanike ina tunanin mota ba damuwa na ba ne, nakan iya samun mota a kullum.
To in muka zo ga ƙalubalen rayuwa, wane ƙalubale ka fuskanta daga farawanka zuwa yanzu, domin su ma matasan da ya zame musu darasi na cewar rayuwa dole fa sai an fuskanci tuntuɓe da ƙalubale kafin a cimma gaci a harkoki.
Haka ne, akwai ƙalubale da yawa sosai da muka fuskanta dangane da aiki.
Waɗanda suka tsaya ma a rai haka fitattu.
Wai, akwai su. Akwai wani mota da baran taɓa mantawa ba, an bani gyaran motan, aka zo aka sace kayan motan. Gas mutumin ya kawo min motan gyara, na buɗe injin zan mashi aiki a injin, sai kasance mutum baya da kuɗi, ya ce in aje motan har zuwa wani lokaci da zai samu ya gyara. To, ina nan ina ci gaba da harkokina, lokacin da mutumin ya zo ya samu kuɗi, ya zo ya miƙo min ya ce gashi a je a gyara min mota na. Na je na sayo kayan gyaran, na zo zan fara aiki, na ma fara aiki. Kawai ko da ya kawo lokacin da za a yi coupling wasu abubuwa, sai muka ga ai duka wa'annan abubuwan babu. Kuma motan ba ƙaramin mota ba, irin motan nan ne Land Cruiser Prado. Duk wani kayan da ya shafi injin na jikin motan an sace, tun daga irin coil coil da dai duk wani makaraban inji babu. Wannan abun ya tayar min da hankali kuma ya sa na shiga halin ha'ula'i sosai. Mutumin ya ce shi ba ruwan shi sai na biya shi. Haka muka dinga faɗi tashi, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a je nan a roƙi mutane kawo taimako, a je nan a roƙi mutane, sauran 'yan uwan aiki na kawo taimako. Haka na da ƙyar Allah ya rufa mana asiri muka samu muka sallami wannan mutumin. Wannan abun ya tsaya min a rayuwa kuma ya zama babban darasi a gurina.
To kenan aka fuskanci ƙalubale na cewar abubuwa su ɓata a gareji kenan?
Wai, ai kusan kullum ana fuskantar irin wannan ƙalubalen. Dan zan iya cewa yanzu haka bai fi wata 2 ba sai na saya ma mutane kusan biyu sababbin batira a mota.
To amma me ke janyo haka? Ba ku ɗauki wani darasi ko kun bincika kun ga me ke janyo irin wannan abun ba?
To, ni a nawa lissafin, duk inda aka ce yau ga garejin mota, akan samu yara ɓata gari. Banda yara ɓata gari, akan samu wani abu da muke ce ma irin masu yawon bola bola haka, ɓarayi masu bin dare su kwashe mutane kaya. Akan samu irin wa'annan wanda kun kulle gurin aikin ku kun tafi gida, ko za ku zo washe gari za ku samu an yi muku ɓanna.
Ba masu gadi kenan a gareji?
Ko da akwai masu gadi wani lokaci, yanzu mu garejin da muke aƙalla akwai kanikawa, zan ce sun kai mutum 30 haka ko 40 ma. So muna da masu gadi kusan guda biyu ko uku, amma wani lokaci irin hakan mai gadi ba zai iya sanin lokacin da za a shigo a yi maka ɓanna ba.
To amma an ce 'yan gwangwan wai kuna da alaƙa da su, wataƙila irin scrap ɗin nan ko kuma wasu abubuwa makamantan irin wannan kuna bayarwa suna siye misali.
Ya, haka ne, amma irin wannan ai akan yi business ne da rana ba da daddare ba. Kuma duk inda gareji yake, in dai aka ce da rana ne, ba a cika bari ɗan gwangwan ya shiga ba. Sai dai me irin wa'annan da suke shigowa suna cewa trade by barter, wanda za su zo su saya abinka su baka kuɗi su tafiyansu.
To a ƙarshe, wane jan hankali za ka yi ga matasa dangane da rungumar sana'ar hannu?
To, sana'ar hannu tana da daɗi, tana da muhimmanci. Abu ne wanda idan ka riga ka koya sai dai ya ringa kawo maka, ba wai da ya ringa karɓa a wurinka ba. Ba kamar sana'a ne wanda zaka ce ka shiga kasuwa ka sawo ka zo ka sayar ba. A'a, sana'a ne wanda za ka yi haƙuri ka koya. Sai dai haƙurin a koya shine abun wahala, amma idan ka yi haƙuri haka kai ga ka koya ka iya, kuma bancin ka iya ka zo ka ci gaba da tafiya da zamani, kana bibiyan yadda zamani yake tafiya a da wannan sana'a naka, to insha Allahu za ka samu arziki sosai. Abu ne wanda za ka iya tun daga farkon rayuwanka, tun bayan ka gama iyawa har lokacin da Allah zai ɗauki rayuwanka, za ka ci gaba da cin arziki da shi in dai ka yi haƙuri.